Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyonmu na yau za mu nuna muku yadda za ku mayar da WhatsApp ɗinku zuwa yaren Hausa. Kamar yadda muka sani, WhatsApp yana ɗaya daga cikin application, ko in ce manhaja da ake amfani da ita na yau da gobe, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan application da ake amfani da su a duniya, wanda hakan ne ya sa su kamfanin WhatsApp ɗin suke ta ƙara bunƙasa shi, musamman suna shigo da sababbin abubuwa wanda za ku ga da babu, sannan suna ƙoƙari suna sassawa. So a yanzu haka, sakamakon amfani da ake da shi da yawa, yarurruka kala-kala, to sun sa Hausa a ciki sabida sun fahimci cewar Hausawa da yawa suna amfani da WhatsApp. So shine suka sa yaren su na yaren Hausa a cikin WhatsApp, yadda idan mutum Bahaushe ne yana so ya mayar da WhatsApp ɗinsa kan yarensa na Hausa, to zai iya mayar da shi Hausa. So kamar yadda kuka gani, kun ga nan abubuwan nan, kun ga yanzu duk na Turanci ne. A misali, nan gurin an rubuta chat, nan gurin an rubuta status, nan gurin an rubuta calls, ga su nan dai duk kun gani abubuwa ne waɗanda duk na Turanci ne. So duk yaren da yake ciki na shi WhatsApp ɗin, wato yaren da yake amfani da shi, so za ka iya mayar da shi Hausa idan kai Bahaushe ne. Amma mutum ba zai iya yin wannan ba in dai WhatsApp ɗinsa tsoho ne, sai mutum ya shiga ya yi updating ɗin WhatsApp ɗinsa. To da zarar ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka, to za ka iya canza yare. So kan na cika ku da surutu, idan mutum zai canza wannan yare ba wani abu bane mai wahala, kawai cikin setting za a shiga. Yadda na san kowa ya san cikin wannan abun ɗan ɗigo-ɗigon nan guda uku shine setting na WhatsApp. So da mutum ya taɓa settings ɗin, sai ya ƙara shiga na ƙasan ɗin nan inda aka rubuta settings, gashi nan mun taɓa shi. So ga guri nan inda aka rubuta account, chat, notification, ga su nan dai. Kawai sai mutum ya shiga themes and notification, wannan chat, wajen chat ɗin nan, gashi nan gurin da aka rubuta chat, ga su nan themes, wallpaper and chat history. So nan mutum zai shiga. So da zarar ka shiga, za ka ga gashi nan, nan gurin themes inda za ka mai da shi dark ko light, sai wallpaper. So ga a ƙasa nan ga wani guri nan da aka rubuta app language, to nan mutum zai shiga. So da zarar ka shiga, za ka ga yarenka, idan Hausa ne yarenka, idan kuma wani yaren ne, so sun sassa wa mutane yarensu. So tunda suna amfani da location ne, tunda sun san location ɗina, so shine automatically za ku ga nawa ya zama Hausa. To duk wanda yake Bahaushe ne, to za su sa mai nasa a Hausa. Gashi nan na taɓa Hausa. So kun ga wannan yarurrukan sun canza. Kun ga kamar nan gurin za ku ga da an rubuta wannan dark, to kun ga ya dawo, gashi nan hasken ya dawo Hausa. So kun gani, ga su nan, in kuka duba za ku ga duk Hausa ne. Yanzu da zan dawo baya wajen chat ɗina, za ku ga a maimakon ɗazu da aka rubuta min chat a nan, kun ga nan ya zama yanzu hirarraki, nan kuma status, nan kira, duk dai gashi nan ya dawo Hausa. To duk wani abu da nake so zan shiga na in ga wani rubutu ko wani abu, to za ku ga ya dawo min da yaren Hausa. A misali, in ina so zan taɓa gurin settings ɗin nan, kun ga in na shiga settings, kun ga yanzu ya dawo wasu shi ma sabon group, sabon group, gashi nan sabon WhatsApp saƙo, ga su nan dai wasannin saƙo. So wannan ba wani abu bane mai wahala, kun gani yana da sauƙi sosai. So haka mutum zai yi ya dawo da WhatsApp ɗinsa yarensa na Hausa idan mutum yana buƙata. So bidiyon daman taƙaitacce ne, kawai mun ce bari mu nuna muku ne saboda wasu ba su sani ba. So yanzu haka WhatsApp ya yi updating ɗin Hausa a cikin yarurruka, wanda idan mutum Bahaushe ne zai iya sa yaren Hausa a cikin WhatsApp ɗinsa. So sannan kuma still muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking na bidiyon mu. Mun gode.